Labaran Hausa daga Jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci inda muke kawo muku labaran Hausa daga Jamhuriyar Nijar. Babu shakka a yanzu haka dai mulkin soja na ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, na yin matuƙar ƙoƙarin ƙara ƙwarin gwiwa ga dukkan wani ɗan Nijar. To masu sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ya kamata ka tsaya ka kalli wannan bidiyo har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, domin babu shakka wannan bidiyon naka ne sabida na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhin mu kai tsaye, idan kuna kasance da mu za ku ji irin halin da Jamhuriyar Nijar take ciki a yanzu haka. To masu sauraro, ga cikakkun rahotannin ku saurara. Babu shakka wannan rahoto yana matuƙar ɗaukar hankalin al'umma, musamman ma ɗan Jamhuriyar Nijar. Sabida wannan rahoton Abdurrahman Tchiani na yin matuƙar ƙoƙari da zumma da kuma ƙara ƙwarin gwiwa da ke cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. To masu sauraro, sai ku saurara.
Ta'ala wa barakatuhu. Da maza da mata, ina muku gaisuwa da fata alheri. Ni ne na ku zuwa Isa kamar yadda kuka sani. Ina yi karo da wata takarda, sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ubangiji kuma ya tabbatar da haka. Wannan takardar idan ta tabbata haka, to alhamdulillah, za mu san cewa maƙiyan Nijar saura za su mutu, saura kuma yana sun Nijar sun yi bayi bayi. Tunda mun gani wannan takarda abin da ta kan kamar nuna cewa shi ma sun fara aikin uranium na Nijar. Suka yi design kamar abin da za su samu ƙasar Nijar a shekara 5 500 miliyar, 5 500 miliyar, kamar za su samu Nijar miliyar 1,000 da miliyar 500 a shekara. Alhali da farko ina tsammanin kamar miliyar 82 ne ake samun Nijar ko da uku a farko. Can shekarun suka wuce abin da Faransa ta samu na. Kuma idan Faransa ta samu na wayannan kuɗin kuma ba mu take ga hannunmu ba. Arna muna na aka yi kan mu kashe. Arna muna na aka yi kan mu yasuwa. Ana ajiye muna na su can, sai mun buƙaci za mu sayan wani abu a ɗebo a bamu, saboda mu ba mu iya rikon kuɗi ba kar mu kashe. Amma kuma ana a tsammanin wayannan kuɗin yanzu idan Nijar tana buƙata, duk waɗanda adadin shigo Nijar a wannan lokacin za a ba Nijeriya ga hannunsu ne, san kuɗin su ne su a kashe. To shi jama'a sai mu ce alhamdulillah. Idan da ana wani kurta ba tarka, amma wanda a ɗan Nijar kuma wanda ya san abin da yake rage ya san cewa wannan kurta sai a ce alhamdulillah, kurta ce mai kyau. Kurta ce wanda mu muka ta zan take muka tare da mun ɗauke da abin fiyar ce kuwa sai mu ce wannan kurta. A ce mu ba ruwanmu da wani, ba ruwanmu da shi muna tare da wani na a mu wanda duk ya zo muna yin nuna biyayya, kowane shugaba ne. Wancan biyayya kuma wanda ya nuna ci gaba ga Nijar na muke so. Kowane ne ya zo idan ya nuna Nijar yake so, to mu mun iya tare shi kowane. Allah shi ne duk mu ga Allah muke nema, amma na sani duk in na tara duke da ƙasar duniya ka amshe ta ba ka amshe wannan nationality ta Nigeria. Da haka mu Nijar mun sama gaba, Nijar muke buƙata. Jama'a ku saurara da ke kuji. Miliyar 1,000 da miliyar 500 abin da za su shigo Nijar shekara. Allah shi mutane albarka. Ubangiji Allah shi ma sai na fi albarka. Yanzu kun ta ga da aka yi duk ƙasar duniyar da babu inda ba san Nijar ba. Kuma duk ƙasar duniyar da ta yarda da cewa lalle Nijar ba danne a yasa danne de la planet ba. Iranian ma da aka cewa Nijar septième ta ga ƙasashe ga duniya duka muna na bakwai, ni ban yarda ba. Ni ban yarda ba. A kudu ta Nijar yadda kudu ta tada ma turawa hankali ko wadda da aka yi ta Ukraine da Rasha ba ta tada ma duniya hankali kawai da kudu ta Nijar ta tada ma turawa hankali ba. Iranian kin mu na aka sai da Europe, shi ne Faransa ga buga gaba da shi wanda suka farmi Europe da shi. Yau ya komo ya zanna mu wanda mu a ga dama za mu sayar ma. Akwai abin da ya wuce wannan? Duk ɗan Nijar wanda ɗan Nijar wannan abin ya ishe ka. A ce da abunka amma bauta kake, wannan ɗan ya ishe ba bakin wannan abin da duk ya ƙara jayo hankalin mu muka so sojoji wannan shine. Da suka ce masu hararen kunne su ja su yi kuta kata. Bambara suka ce kuta kata. Suka ce su ja bayan su wuce su kai ƙasar su bar mana kanmu baki shi dai ya ishe mu wallahi. Duk wanda a ɗan Nijar wannan yana ya ishe ka. Ya ishe ka bugun gaba. An take Nijeriya.
Shekaran mun gamu da wani bidiyon wani bawan Allah yana faɗin wai abin da su Cadi sun kai da abin da Madaki ya yi wani duka kala ɗaya ne. Jama'a, saboda Allah, ɗan Nijar wanda ya san Nijar ta sha sai kuma yana ne yana karatu da sunan Nijar, yana tsammanin gobe ko mu ya riƙe wannan wurin. Shin shi idan gobe ya zo aka ce ya samu wannan matsayin na matsayin rikon ƙasa, aka ce